To ni a lissafi na irin na siyasa, Kwankwaso a 2023 shi ya ci zaɓe. Kuma insha Allah, da yardar Allah, 2027 ma Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso shi zai ci zaɓe. Sunana Barista Jamilu Hassan Rano, wanda tsohon sakatare ne na Karota, hukumar Karota na da mu aka kafa ta, kuma na yi sakatare sau biyu a ƙaramar hukumar Rano, kuma na yi legal advisor a jam'iyyar APC lokacin da aka yi merger. Na shekara 7 ina legal advisor, wanda ni cikakken zan iya kira na nima a matsayin ɗan siyasa a jihar Kano, tunda na taɓa yin memba na working committee a jihar Kano. Abin da ke tafe da ni, na zo ne domin ƙara tabbatarwa akan maganar da Professor Wole Soyinka ya yi akan mai girma jagoranmu Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, cewa yanzu a Najeriya ko a faɗin arewacin Najeriya babu wani wanda ya cancanta ya tsaya takarar shugaban ƙasa in ba Rabi'u Musa Kwankwaso ba. Kuma daman can ni a lissafi na a 2023 ma ai Rabi'u Musa Kwankwaso shi ya ci zaɓe.
To, Kwankwason?
Eh, shi ya ci zaɓe.
To hujja fa?
Dan uwa Rano, hujja ai wannan mai simple, hujja ce mai sauƙi ga mai hankali idan ka tsaya ka duba. 2023 an yi zaɓe. Tinubu ya fito, Atiku ya fito, Obi ya fito, Kwankwaso ya fito takara. Amma ɗan uwa Rano, a cikin wayannan 'yan takarkarin guda huɗu, ƙuri'ar da aka ce Tinubu ya samu miliyan 8 ya samu. Atiku ya samu ƙuri'a miliyan 6. Obi shi ma ya samu ƙuri'a miliyan 6. Sannan Kwankwaso ya samu ƙuri'a miliyan 1.400. To ni a lissafi na irin na siyasa, Kwankwaso a 2023 shi ya ci zaɓe. Dalili na shine nan, idan ka ɗauko Tinubu, Tinubu bai ci jiharsa ta Lagos ba. Kowa ya sani, it's obvious, kowa ya san cewa Tinubu bai ci jihar Lagos ba. Sannan jihohi nawa APC take da shi a Najeriya? Ya shiga rigar gwamnoni ne nan da rigar sanatoci da rep reps ya ci zaɓensa. Wanda in ka ɗauke shi karan kansa, tsuransa a matsayinsa na Tinubu, bai samu ƙuri'ar da Kwankwaso ya samu ba. Haka idan ka ɗauko wanda yake biye wanda ya biye masa a ƙuri'a, shine wanda ake cewa Atiku Abubakar. Adamawa, jihohi nawa PDP ta ci a Najeriya? Ɗan uwa Rano, idan ka duba za ga PDP suna da wajen jiha guda 18. Suna da Adamawa, suna da Bauchi, suna da Taraba, suna ga su nan duk North East Najeriya ta gabas, ba North East ba, South East, kudancin Najeriya ta ɓangaren gabas, ƙasar Inyamurai kenan, yawanci, ko kuma in ce ƙasar Niger Delta, 'yan South South, yawancin ka duba duk zaman jam'iyyar PDP ake. To yanzu idan ka ɗauka ka ce Atiku ya samu miliyan 6 da duk da jiharsa ta Adamawa ya samu ƙuri'a miliyan 6, yanzu za ka ce Atiku ya yi ƙoƙari? Ni a waje na Atiku bai ƙoƙari ba. A waje To ai shine na gaya ma alƙaliman, a ina ya samu alƙaliman?
alƙalaman yawan ƙuri'un da ya samu.
In ka cire yanzu, ka cire wa'annan jihohi wanda PDP daman can ita take ci tun 99 zuwa yanzu ita take ci, ka cire wa'annan ƙuri'u, za ga Atiku nawa ya samu a jiharsa ta Adamawa. Ƙuri'ar da ya samu a jiharsa ta Adamawa ita za ka zo ka ɗauko ka haɗa ta da wacce Kwankwaso ya samu. Kuma kar ka manta fa, Kwankwason nan bai taɓa shigowa takarar shugaban ƙasa ba, bai taɓa yin takara na secondary election na shugaban ƙasa ba, amma a cikin wata 4 ya iya mobilizing al'umma suka fito, wanda ƙuri'a ce ta halak malak, ba wanda ya taɓa challenging ɗinta a kotu ko a ina ma a duniya, amma ya zo ya samu ƙuri'a miliyan 1 har da 400. Wanda idan ka ɗauki tarihi ma, shi kansa Buhari da ake cewa mai farin jini, Buhari mai gaskiya ko mai ake cewa, ko Buhari a baya, iyaka ƙuri'un da yake samu kenan miliyan 1 zuwa miliyan 2. Shi ma Buhari da bai haɗu ba da jam'iyyu Wajen guda uku aka zo, wanda aka zo aka yi maja da Buhari bai zama shugaban ƙasa ba. To ni a wajena 2023 Kwankwaso ne ya ci zaɓe.
To amma nagartar Kwankwason da lissafin adadin wannan ƙuri'un da kake yi, idan an auna shekarar zaɓe mai zuwa, kana ganin akwai yiwuwar kuma a ce zai iya
Shi ne ai yanzu gashi professor ko? Ɗan siyasa ne, Professor Wole Soyinka.
To amma ai ka faɗa cewar da taimakon waɗancan jihohi da jam'iyya mai mulki ta samu har Tinubu ya kai labari, sannan da taimakon waɗancan jihohi da jam'iyyar PDP ita ma take mulki, shi ma Atiku ya samu adadin waɗancan ƙuri'u. Baka jin shi ma Kwankwason in dai bai samu irin wannan taimako ba, samun mulkin Najeriya zai gagare shi?
Ba daman system ne, tsari ne yake zuwa da ya za ka ci zaɓe. Amma muna kyauta zaton cewa 2027 da yarda Allah, kowa yana ji a jikinsa, yunwa ta ishi kowa. To ba mu da mafita kamar yadda wannan Professor Wole Soyinka marubuci ne, mutum ne wanda in yi magana a duniya ma ana sauraron sa. To har kaga yau daga kudu Bayarabe dan uwan Tinubu ya fito yau ya ce duk faɗin Najeriya ko arewacin Najeriya babu wani ɗan siyasa wanda ya kamata a sa gaba irin Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. To shi sa na zo nima in karewa mutanen shari. Daman Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso shi ya ci zaɓen 2023, kuma insha Allah da yardar Allah 2027 ma Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso shi zai ci zaɓe.
Babban ƙalubale a gurin Kwankwaso ta fuskar siyasa a yankin Arewa shine Atiku Abubakar. Ka ji a jikinka ne za su iya haɗa kai har a kai labari?
Eh, haɗa kai na siyasa wani abu ne. Idan ka kalla inda siyasa take, ƙuri'u ake duba. Siyasa game ce, game kuma ake cewa game na namba. Wa ike da namba? Ka ɗauki mu nan da muke ɓangaren yankin Northwest ko arewa ko yankin arewa ta, amma ta Northwest wannan muka haɗa Kano, Arewa maso yamma.
Arewa maso yamma.
Idan ka ɗauki wannan, ai duk arewa ba masu yawan makuriya, kuma mu ake zalunta a siyasa. Kullum kiran da ake kenan, mu haɗa kanmu. Jihar Kano, musamman jihar Kano, jihar Kano da arewa, duk duniya, duk Najeriya, duk duniyar siyasar da ake a Najeriya, babu inda ake fitar da ƙuri'u, zunzurutun ƙuri'u, block votes, inda Bature yake cewa ƙuri'u haɗaɗɗiya, irin kamar jihar Kano. Buhari da jihar Kano ci zaɓe, Obasanjo da jihar Kano ya ci zaɓe. Ko duk wanda zai fito takara ba kai saka ci zaɓe babu jihar Kano. Wannan ita sa na ga cewa wannan lokaci ne da ya kamata jihar Kano da duk wani 'yan siyasa wanda yake jihar Kano da attajirai da 'yan malamai na jami'o'i da profesoci mu tashi mu farga cewa jihar Kano kullum dama abin da Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso yake, mu zo mu haɗa kanmu. Ana zalunta mu. Yau gashi ana cewa za a yi haraji, wanda an yi aiki in an kaddamar da harajin nan ana tunanin Lagos ce za ta mori wannan harajin. Shi dama manufar Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, mu ma darajar mu ta dawo. Kano ba tun yanzu ba, tun tuni kowa ya san mecece Kano. Kano gari ne mai daraja, Kano gari ne mai al'umma na kasuwanci. Duk wani ana cewa takenta cewa duk Kano ko da mai ka zo an fika. To wannan abin da ya kamata a komai a Najeriya, abin da ya kamata a ce Kano ta zama kenan.
Idan yau a ce gwaninka Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso zai samu dama ta mulkar Najeriya, kana hango a samu canji ne ta fuskar mulki, ya kasance al'umma sun samu sassaucin rayuwa fiye da yadda ake gani a yanzu?
To ai Isaka dan uwa Rano, ai Rabi'u Musa Kwankwaso yayi an gani, kowa ya gani lokacin da ya mulki a jihar Kano.
Ya ai wasu suna ganin wai Kano ba Najeriya ba ce.
Ai Kano ita ce ai uwar Najeriya ko kuma kanwan Najeriya. Ai in ka riƙe mulki, ka riƙe gwamna na jihar Kano, zaka iya riƙe gwamna, zaka iya riƙe shugaban ƙasar Najeriya. Kano ba Jigawa bace, Kano ba Katsina bace. Umaru Musa ma ya zo yi mulki a Najeriya wanda ya fito daga Katsina. Ballantana jiha irin ta Kano mai local government 44, wanda take complex, jiha ce wacce take da hatsari sosai. Duk abin da ka zo an fika, in ji baban namu Kwankwaso. Ko da tsiya ka zo, akwai wani matsiyacin wanda ya fika. To wannan zaka duba ko jihar Lagos nan da ake faɗa, ai yan Kano ne suka je suka cika ta. Yanzu ka ɗauko matatar man Dangote, a ce a Kano aka yi ta, nawa Kano za ta samu a haraji? Wutar lantarki za ta dawo a jihar Kano. Zai na tabbatar Sai ya san yadda, tunda ya fara ta lokacin ina gwamna. Ya fara magana wutar lantarki, Independent Kano State Electricity. Ya fara, an fara kawo tabon kayan aiki a dam ɗin Tiga. Za a yi wa jihar Kano wutar lantarki domin kamfanonin mu su farfaɗo, mu samu kuɗaɗen shiga. Kowa abu ne wanda kowa ya sani. Harkar ilimi ko dama wannan ba sai an faɗa ba. Inda Kano ta koma, sai da Kano ta koma kamar Dubai a lokacin har zuwa ake kallo kallo. Mutanen Zaria, mutanen Kaduna towa suke Kano su ga, sun ga gari ya canja. Kowa ya ga abin da Dr. Rabiu Musa Kwankwaso yi.
Saboda haka in ya samu mulki,
In ya samu mulki, haka Najeriya za ta zama. Sai ya yi abin ma da ya fi haka.